Yanzu ƙalubale ne yanzu. Yanzu ba maganan haraji ta taso ba? An tashi ana ta hayaniya. Kowa sai ya tashi yanzu sai ya ce shi ɗan kishin arewa ne. Yawa. Ba ɗan kishin arewa ba ne, ko kai kafar gawa ne. Ba ƙarshen kallon arewa ba kenan? To magani. Ƙalubale ne gare su yanzu. Ainihin cikin abin da ake magana shine jihar Legas tana daga cikin inda suke tara haraji da yawa ko? Abin da ya kamata hankalinku ya dawo zuwa gare shi. Gwamnonin nan da duk wani wanda yake cewa yana kishin arewa, to su dawo arewan nan yanzu ta zauna lafiya. Haka ne? Cikin abin da arewa Allah ya yi mata tun a farko akwai arziki na kiwo, akwai kuma me? Noma. Lala idan ana zaune lafiya, arewan nan ba maganan wai ɗan Najeriya ya ci abinci ba, magana ce ciyar da ƙaranci ka ce Afirka ko wasu ƙasashe na duniya. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Sai mutum ku zaɓe yana gwamna ya shekara 8, sai ka gan shi ya tafi China, ya tafi Bulgaria, ya tafi Japan, sai ce zai je kawo kamfani har shekara 8 ta ƙare ba zai kawo mai ba, ba zai ba abin da ya kawo. To yanzu tunda an fara haka, yanzu ƙalubale ne gare su yanzu su tsaya a gyara arewa ta zauna lafiya, a samar da yanayin da ana kishin arewa. Wancan ya bar jihar Kano ya tafi can Legas ya je gina kamfani a can. Eh? Me yasa da ya tashi yana kishin arewa bai gina kamfanin a nan ba, a Kano ba? An yi haka ko ba haka ba? Eh? An yi haka ko ba haka ba? To duk wani wanda yake maganan arewa ya je gina abu a wani guri, ko dai ya dawo nan arewan ya gina irin shi, ko ya ɗauko na can ya dawo da shi arewa. Shi ne magana. Eh? Kun zo kun kashe yankinku, kun ƙi yadda ku gina komai. Eh? Su ko mutane ba su yadda ba, an je an kashe musu yanki, sun gina wani abu. Abin da ya kamata su yi, su dawo a yankin ya zauna lafiya, a gina wa, a gina yanki shine kishin wa. Ya zamanto mafi karanci waccan abin da take samarwa nan ma ana iya samar da irin wannan ko kwatankwacin shi ko bai kai wancan ba, saboda an gina yankin. Ko ba haka ba ne? To amma an zo ana ta hayaniya, ana ta abin nan. Wannan shine abin da yake faruwa. Ko dogaro da ruwa, ka gani? Yanzu wannan shi da ya tafi, namun da ya shekara 8 ya tafi. Ku faɗi tsakaninku da Allah, ba namu ba ne? Da ya yi shekara 8 ɗan nan yankin, dan Allah me mai nan yankin? Eh? Shi yasa mafi ƙarancin darasin da ya kamata su ka, in ba su yi aiki ba in sun samu dama, to gara wannan i ba su darasi. In an samu dama ga yadda ake amfani da wa? Da dama. In nan gaba za su yi hankali sa yi me? Sa yi. Maganan harajin nan da ta taso, zan ja hankali a kanta. Rigingimu sun taso kwanan nan akan maganan harajin nan. Jan hankalin da zan yi ɓangarori kamar haka. Ɓangare na farko su ne malamai da ɗaliban karatu. A nan ƙasan ba wanda Allah ya jarraba da kullum muna karanta ma mutane da in ja'akum fasiqun binaba'in. Amma wallahi mafi yawancin mu, mu ɗaliban karatu da malamai, wallahi ba mu cika bibiyar diddigin abu ba kafin mu zo mu yi magana. Yanzu duk da yadda wasu ke cewa muna ta magana akan kowane irin abu, da ba ma bibiyar diddigin abu, yanzu duk da haka magana nawa ne wani ya zo ya ɗauke ya kafa ta a ma'auni na ilimi ya ce magana ba daidai ba ne, saboda na zo na faɗi wani abu. Kakka ɗauka cewa haka kawai nake zuwa in yi magana. Ba gaba gada ake ba, sai mun bibiyi abu kafin mu yi magana. Shi yasa ba za mu zo in abu ya taso ba kawai mu kalli mai mutane suke so a social media. Eh, ana so a tsine ma wane, eh to bari mu shiga inda da dudu, to wane, eh to Allah ya tsine mai albarka. Ko da haƙƙi ko ba da wa ba, ko ba da haƙƙi ba. Ka gani? Da yawan mu wannan issue ɗin da ya taso, maimakon malamai su da Allah ya ɗora wa jagoranci su tsaya su bincika kafin su ɗauki mai mataki, sai aka kasa yi. Eh? Sai ka ga mutum, ka gane cewa akwai labarin da wani ko ya kawo maka shi kansa labarin nashi yana buƙatar bincike. Wani babban mutum ya kira ni, yake ce min ai shi wannan Barau da ake rigiman nan da shi, ai kaza kaza. Na ce to wallahi Ta yi ba mamaki kai kana gurin aka yi, ka gani bana nan. Sai ce shi ma labari aka bashi. Na ce shi kuma wanda ya baka labari, shi kuma maganarsa annabi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ta yadda maganarsa ta zama hujja a kaina. Daga nan ya ce min wata mata a Kano ita ma ta faɗa. Na ce oh, da shi wancan ɗin da ita mata dukkan su annabawa ne, ta yadda maganar su ba ta buƙatar tasabbutun da wahayi ne, in sun faɗa shi kenan sai an yi me, sai an yadda. Maganan Sanata Barau, tun daga ranar Asabar da labarin nan ya zo yana abin nan, muka bibi mu ji hakikanin me ke faruwa, don mu a matsayin mu na masu karantar da addini bai kamata mu ɗauki jita-jita ba. Ko su Barista Audu Bulama, na kalli program ɗin da suka yi, sun ce ya kamata a yi wa shi Sanata Barau adalci. A cikin bayanin shi babu inda ya ce yana goyon bayan dokan nan, babu. So da yawan mu kuma hatta fa masu karatun fa an jahilci. Ka san an ce an kai doka majalisa, an mata karatu na ɗaya, an mata karatu na nawa, to an ɗauka kamar littafin nan yanzu an je an kai majalisa, an bi shi shafi bayan shafi, to an gama gane abin da ke ciki, an karanta. Sannan an sake dawo da shi karo na nawa? Na biyu. An sake karantawa, an sake duddubawa shafi shafi. To yanzu za a tafi karatu na nawa? Na uku. Daga nan abu zai zama wa? Zai zama doka. Bayan ba haka ba ne. Ɗaukar ƙudurin gabaki ɗaya a kai shi majalisa, majalisa ta karɓa tun kafin ta duba, shine karatu na ɗaya ba. Kamar kai ne ka sai littafi ka kawo shi mai gida, ko ka duba ko baka duba ba, shine karatu na nawa? Dan Allah, nan gurin an ce an yi karatu na ɗaya, duk me kuka fahimta? An karanta abin da mata. To in an ce doka an mata karatu na ɗaya a dokar majalisa, a ka'idarsu ba ana nufin littafin dokar ba an karance shi daga bango zuwa bango. A'a, kawo ƙudurin dokar a karɓa, to shine karatu na ɗaya. Karatu na biyu shine a kafa kwamitin da zai je ya binciki wannan tsarin me ya ƙunsa. Sannan sai a zo karatu na uku. Sai an bi mataki ɗaiɗai har wajen biyar kafin abu ya zama doka. Sannan ku duba ku gani, kwanan nan da wannan maganan harajin ya taso, tsakaninku da Allah, da maganan samuwa luwaɗi da maganan harajin nan, wanne ya fi ɗaga hankalin mutane? Eh, ok, saboda wannan tana da alaƙa da tuwo. Eh, kaga karatu na biyu za a yi muhawara akan abin. In an gama muhawara ne, daga nan sai a naɗa kwamiti, sai su binciki to me abin ma ƙunsa. Daga nan ne in an dawo sai maganan karatu na uku. Sai an bi matakai biyar tukunna kafin abu ya zama doka. Me yasa a ranar farko, karatun farko, aka samu hayaniya a majalisa? Yanzu ai an yi karatu na biyu a majalisa. Me yasa a ranar karatu na biyun ba a samu hayaniya ba? Me yasa? Abu ne da ba za ka sani ba. Abubuwa ne a ƙasar nan ana yin su akwai siyasa a ciki. In baka sani ba, sai ka je ka afka ma wani cikin mutuncinsa ba bisa ga haƙƙi ba. Shi yasa kaga ko su Barista Audu Bulama sun ce a mai adalci. Wannan shine fa tsarin. Kaga mu bai kamata mu hau jita jita ba, sai mun je mun yi me binciken ne yasa muka gane cewa da an ɗauko doka an kawo, in shugaban in aka karɓa a majalisa shine karatu na ɗaya. Ba karanta littafin ake yi ba na dokar tun daga farko hammi. Sannan dan Allah, idan a ƙasan nan ana da damar a kawo dokar luwaɗi a tattauna ta kafin a kai zuwa ga rejecting ɗinta, ya halatta ko bai halatta ba? A tsarin su fa kowace doka in aka kawo za a karɓe ta, za a kuma yi mai tattauna ta har ta kai zuwa ga matakin karɓa ko a yi mai. To in har waccan dokar ta maganan namiji ya auri namiji, mace tana da ta auruwa, ana iya kawo ta a karɓa har a yi mata karatu na ɗaya, a mata karatu nawa? To ku fahimci, a tsarin ƙasa duk inda aka ce an kawo wannan doka ce, to suna da damar su karɓe ta a matakin farko da mataki na nawa kafin a kai matakin da za a ce an yi rejecting ɗin doka. To sai zamanto da masu tsinuwa da masu zagi cewa Jibrin Barau Mali, Allah ya tsine mai albarka, macucin arewa ne, kuma ya yi wa mutane abubuwa da dama waɗanda kullum abin da nake cewa, in kana so ka ce wane ya ku kun sani, shaida ne ko akwai mutanen da mun saba da su a fahimta, amma saɓaninmu da su a fahimta bai hana in suna da daidai Mu ce daidai suka yi. Tsakaninku da Allah, ana yin haka ko ba a yi? Ka'ida ce cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin alame. To wasu da suka fahimci tunda muna da sautin da in mun yi magana sako yana kaiwa, lokacin da wannan rigima ta taso, sai aka shigo leman mu, sai ana so kuma a yi amfani da mu. Eh eh eh, an fahimta yi. Sai wasu suka zo dan su yi magana akan suna so su yi amfani da mu. Muka ce ai ba haka tsarin karatu yake ba da amana ta ilimi. Mutumin nan ko da ba musulmi ba ne, to yana da haƙƙin da kan mu jingina mai abin da ba nashi ba. Dan shine ka'ida na wala yajrimannakum shana'anu qawmin alami i'dilu huwa aqrabu. To sai muka tashi muka je muka iya abin da za mu iya na bincike. So da abin nan bai ma bi matakan da za a ci ya zama wa ba, ya zama ɗaya daga ciki. A baya na faɗa, na ce lokacin da aka zo da dokar maganan cewa hana Fulani kiwo a yankin arewa, da magana cewa saniya ba 'yan Najeriya ba ce, ba kuwa ce. Yanzu watakila nan cikin ku duk ba su san an yi wannan rigima ba a majalisa. A ranar da aka ɗauko wannan dokar, wani ɗan kudanci ya kawo wannan dokar. Shi wannan Sanata Barau ɗin da yanzu ake zagi yana cikin wanda suka miƙe a majalisa a ranar, sai da suka ɗauki kusan minti 15 da shi da Senate President, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, yana cewa wannan abin san ba zai yi ba. Sannan Sanata Abdul Ningi yana cikin wanda suka goya mai baya, Adamu Aliero yana cikin wanda suka goya mai baya. Sannan akwai wane ne ma? Akwai wani tsohon gwamnan Jos yana cikin wanda suka goya mai baya, suka ce ai dan Allah, a lokacin da ya tashi yayi wannan abin ga mutanen arewa, bai kare mutuncin arewa ba? Bai kare mutuncin wata al'umma da ke arewa ba? To me yasa waɗanda suka yi zagi a yanzu, a lokacin da wancan abin kirkin, ba su tashi sun yi mai ba? Ku fahimci ɗabi'ar mu, saboda ni na sa hankali da tunani tun farko da abin ya taso ta fuskoki kamar haka. Abu na ɗaya da aka ce daga ciki, in aka sa hannu akan dokan nan, to nan gaba zai zama to jihohi ko albashi ma ba za su iya biya ba. Sai kuma kuka duba ku ga mutumin nan, daga cikin abin da aka ce yana so zai zama gwamnan jiha ina? Kano ko? Wace riba yake da shi in ya sa hannu a dokar da zai zo ya zama gwamna, bayan dokar ya zama ko albashi bai iya biya? Ɗaya kenan. Na biyu, duk mutumin da yake Najeriya ya san tsakanin Bayarabe da Inyamuri ba a shiri. Haka ne? To ka tafi yankin Inyamurai ko me suke kiran yankin gaba ɗaya? Sau'in. Eh, wace jiha ce take tara revenue gabaki ɗaya a yankin? Ita ce Fatakul ko? Eh, to eh, a'a, ina so duka yankin mu ɗauka da yankin kudu gaba ɗaya. Eh, kudu banda yankin Yarba, yankin. To kaga an ce Fatakul ne ake tara haraji ko? To waɗannan jihohin na Inyamurai da ba a shiri tsakanin Bayarabe da Inyamuri, ku kuna ganin zai yi sanatocin nan na Inyamurai ga baki ɗaya su zira ido a kwashe wannan percentage ɗin a miƙa ma jihar Legas suna kallo? Ɗaya kenan. Dawo yankin Yarbawa. Yankin Yarbawa, wace jiha ce in ka cire Legas ɗin take samar da revenue cikin jihohi guda biyar? Oyo. Ragowan jihohin suna da sanatoci. Kuna ganin zai yi su ma su zira ido a ɗauki wannan percentage ɗin da aka ce ita jihar Legas ita kaɗai a an tiya mata kuɗi? Kuna ganin zai yi? To idan hakan ba zai yiwu ba, a ranar da wannan abin ya faru a majalisa, mutum uku suka yi magana, da shi Sanata Barau da Abdul Ningi sai shiwa. Muna da sanatoci guda 109. Kaga in ma dai ragowan ba sa nan, sun yi tafiya, ko kuma ragowan suna nan, duk ragowan na ƙasar, shin shirinsu yadda ne sun yadda a ƙaƙaba wannan harajin da ake magana? Suna goyon baya? Kan da baka ji magana kuwa a ciki ba, ka yanke wa mutane wa hukunci. Abu ne da ya kamata. Shi yasa wani lokaci zaka ga idan ana aibata mutanen yankin nan wani lokaci da jahilci, yana daga cikin abin da ya kamata mu dinga natsuwa. In abu ya taso, ba zage-zage kamata a yi ta yi a social media ba da tsinuwa ga wasu, ga la'antar su. Farko ya kamata mu tsaya mu binciki abin, ya abin yake, dan dama ka'ida ce tawa Ƙa'ida ce ta Allah. Saboda haka wannan zargin da aka jefa akan shi wannan sanatan, gaskiyar magana ba gaskiya ba ne. Eh, a'a, ko a ina ne ai, tunda ai dokan Najeriya ta yadda cewa in dai kai ɗan ƙasa ne, a ko ina kai ɗanwa, kana da iko kai sana'ar da kake so ka yi. Wannan dokar ce aka ɗauko ake so a ƙaƙaba ya zamanto Bafulatani yana da iko ne a arewa nan ya taso, ba dukkan Najeriya ba. Suka ce a tafau ma dama dokar ƙasa na aiki, duk inda kake kai ɗan ƙasa ne, kana da ikon yin sana'ar da zaka. Suka ce ba su yadda da wannan dokar ba, don wannan abin ba zai kawo ma abin nan alheri ba. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Yawwa, wannan abin da shi aka ɗauka aka zo aka yaɗa a kansa, magana ce ta siyasa tsakanin shi da wasu mutane. So kawai suna ganin gaba ta samu, to bari su yi amfani da gabar su yi me su kifar da shi. Bai wuce haka ba lagai. Kuma mun Allah ya gaba da bibiyar abu. Yawa, gaba gaba yanzu in ma duk sati ne a inda muke karatu, an dan gangara wata gaba, sai mu zo mu muku bayani, sai mu ce to ga halin da ake ciki, ko ba gaskiya ba? Yawa, mu za mu ci gaba da bibiyar abin, za mu wa mutane bayani. Kuma ba na tsammanin a ce yanzu lokacin da aka zo da maganan za a yaƙi Nijar, tsakaninku da Allah sanatocin nan sun taka rawar gani cewa ba su yadda a kai wa Nijar hari, ko ba su taka rawar gani ba? An kai motion ɗin majalisa ko ba a kai ba? Ya yiwu. To ya kamata ya zamanto kan mu dinga ɗauka cewa kullum mu kaɗai ne na kirki, duk wanda ba mu ba mutumin wa. To yana daga cikin matsalar da muka samu, mun riga mun ɗeba tsammani akan shugabanninmu, kuma dukansu ba ma istisna'i, mu ɗauka cewa ko ina ana iya samun wa mutanen kirki. Yanzu wani daga cikin yan uwa ana tare da shi, ya zo ya ɗauko wani ya ɗora shi amana akan shagon shi, sai gashi an zo lissafi ba miliyan 2 da wani abu na kaya. Ko da aka zo aka bibiya, ashe kawai ya yi amfani da damar wannan kuɗin ɗiba yake ya je harkar sa, ya kwanta da 'yan mata da waye da waye da waye. Da kuma irin wannan sai kaga da shi za a zo a zagiwa. An zo an ɗauki amana kuɗi ana baka, an zo ba miliyan 2 da 'yan kai, ina kuɗi? Kawai sai je samu hotel ya kwanta, ya ɗauko wannan yarinya, ya ɗauko wannan, a haka kuɗin suka tafi. To wannan kuka zaɓai, Allah ya kiyaye. To shine sai malam yake cewa, me yake cewa? Wal kibr ko ina ne muke? A ina muke ne?